Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sahura, sha'awar da nake, kashi na ɗaya. Kwance take a ƙofar ɗaki tana kyarma saboda tsananin sanyin da ake yi. Faruk ne ya shigo bayan ya dawo daga sallar asuba. Tashin ta yayi ta hanyar kiran sunanta, "Sahura, Sahura, ya zaki kwanta a nan?" A firgice ta tashi, ta yi zaton ko Umma ce ta fito. A guje ta shige kicin domin duba ruwan zafin da Umma ta ce ta ɗora mata. Tana shiga ta ga ruwan zafin ya kusa ƙonewa, saura kaɗan. A sauri ta ɗebi wani ruwan ta zuba a tukunyar. "Sahura, maza ki kawo min ruwan kuma ki ɗora girkin abinci karin kumallo." Muryar Umma ce take bawa Sahura umarni daga cikin ɗaki, yayin da gaban Sahura yake yankewa yana faɗuwa. "Na shiga uku na, wayyo Allah na, ya zan yi?" ta faɗa a zuciyarta, sannan ta ce, "To Umma." Shiru shiru Umma bata ga an kawo mata ruwa ba, sai ta tashi ta biyo baya. Tana shiga kicin ta ga ruwa ko ɗumi bai yi ba sosai. Kallon Sahura ta yi wacce ta yi mutuwar tsaye saboda tsananin tsoro, sannan ta ce, "Yaya na ga haka?" Kafin Sahura ta buɗe baki wanda ya nannauye mata, tuni Umma ta falla mata wani irin gigitaccen mari. Sannan ta faɗa ta da faɗa, "Dan iskanci, dan rashin mutunci, tun yaushe na tashe ki? Shine saboda ke 'yar iska ce zaki zo ki zauna, wato ba a isa a saki aiki ba kenan. Lallai wuyanki ya isa yanka." Sahura kuncinta ta tafe hannuwanta biyu tana kuka tana bawa Umma haƙuri. "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri Umma, wallahi ba zan sake ba. Ki yi haƙuri, wannan ai iskanci ne. To bari shi ɗin da ya jajibo mana masifar ya dawo. Zan faɗa masa kin raina ni, kin ce ban isa na saki aiki ba." Sahura yarinya ce 'yar kimanin shekara 15 zuwa 16. Ta rasa iyayenta ne sanadiyyar harin ta'addanci da 'yan ta'adda ƙayar baya suke kai wa ƙauyuka, wanda ya rusa da ƙauyensu lokacin Sahura bata wuce shekara 12 ba. Dalilin haka ya sa wan mahaifiyarta ya ɗauko ta wajensa a nan birni. Wan mahaifiyar tata yana da mace ɗaya sunanta Umma Saratu, suna da 'ya'ya guda uku, maza biyu, Faruk shine babba, sai Salim ne mai bi masa, sai kuma 'yar autarsu mace ana kiranta Hafsat, wacce ta kasance sa'a ce ga Sahura, amma Sahura ta tsere mata da shekara ɗaya. Kasancewar Sahura a birni, wannan gida tamkar zama ne a kurkuku, irin uƙubar da take fuskanta gara zamanta a ƙauye sau dubu. Ƙaddarar rayuwa ce kawai ta faɗa mata, a wasu lokutan ma har faɗa takan yi dama a ce ita ma ta mutu ta bi iyayen nata, wataƙila ya fi mata wannan baƙar gallaza mata ɗin ba tare da wani laifi ba. To, haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yau da daɗi, gobe ba daɗi. Tun lokacin da wan mahaifiyar Sahura ya ɗauko ta gidansa, Umma ta tsane ta, take gallaza mata ta uƙuba iri-iri. Dukkan aikace-aikacen gidan ita ke yin sa. Ita ke yin sa. Kama daga wanki, wanke-wanke, shara, girki da sauransu. Sam ba ta buƙatar ganin Sahura ta samu hutu ko kaɗan. Aiki har da mara amfani ma Sahura yin sa take. Komai tsananin sanyi ko ruwan sama ba sa hanawa Umma ta aiki Sahura, kuma ko da a cikin dare ne. Duk lokacin da aka samu akasi Sahura ta yi kuskure, to babu shakka za ta faɗa wa aya zaƙinta a hannun Umma, za ta sha duka ba kaɗan ba. Hafsat ta ɗauki halin uwarta, ita ma haka take musguna wa Sahura. Wulaƙanci da gori, tana fama tana faɗa mata iya 'yar ƙauye ce kuma 'yar talakawa. A gaban Umma take faɗa mata hakan, amma bata kwaɓar da ita ba balle ta hana ta. A gidan nan dai Sahura bata samun sauƙi ko tausayawa a wajen kowa sai Sai mutum biyu, Faruk da kuma shi wan mahaifiyar nata. Salim ma fitinannen kansa ne, bashi da mutunci, shi kam abin nasa ma ya fi muni. Yakan riƙa yi mata wasu abubuwa da ba su dace ba, musamman a wajen da ya ga babu kowa daga shi sai ita. Tun bata kai ga basa iya riƙa ƙoƙarin kai hannunsa kan ƙirjinta. Lokuta da dama idan ya kintaci ta shiga toilet, sai ya je da niyyar zai shiga ta ya buɗe ƙofar. Hakan yake yi mata. Wannan kuma shine abin da ya fi tada mata hankali, shi yasa bata bari su kasance ita da shi kawai a guri, domin bata san abin da yake zuciyarsa ba. Shi kuwa Faruk halinsa daban ne da na mahaifiyarsa da ƴan uwansa. Mutumin kirki ne, duk abin da Umma ke wa Sahura a gidan nan baya so. Ransa ɓaci yake sosai, don haka duk lokacin da ya ga Salim da Hafsat na yi mata gori da rashin mutunci, sai ya yi musu kaca-kaca. To sai dai duk lokacin da Umma ta ga yana tsawatar musu, shi ma ya shiga uku. Duk da kasancewarsa babba, haka za ta riƙa masa faɗa a gaban yara, tana cewa kar ya sake ya shiga harkar su. Wannan ɗaurin gindi da suka samu ya sa Salim yin abin da ya ga dama. Sannan kuma Umma ta fi son sa akan sauran 'ya'yan. Sahura na can kicin tana share aiki tun sanyin safiyar nan, ita kuwa Hafsat na can tana sharar bacci, ita ko niyyar tashi ma bata yi ba. Haka shi ma Salim. Faruk shi kaɗai ne kan tashi da asuba ya je masallaci. Sahura tana gama haɗa abincin breakfast, ta shirya komai, ta je ta sanarwa da Umma. Allah sarki maraici, duk wannan wahalar tata bata isa cin wannan abinci ba, sai dai ragowar abincin daren da suka ci suka rage shi Umma take tura mata, kuma a haka zata ci shi da sanyi, bata isa ta ɗumama shi ba. Idan kaga Sahura ta samu lokaci, to ɗayan biyu ne, walau Faruk ne ya bata nashi, ko kuma ya raba biyu ya ci rabi ya bata rabi, ko kuma dai sauran da Hafsat ta ci ta rage sai tura mata kamar wata karya. Wan mahaifin Sahura mutum ne da bai cika lura da abubuwan da ke faruwa a gidansa ba. Harkokin siyasarsa kawai ya sa a gabansa, yau meeting a Abuja, gobe meeting a Kaduna, aikin kenan. Don haka bai san wace wainar ake toyawa a gidan ba. Faruk na da burin sanar da shi halin Sahura ke ciki da irin yadda aka maida ta baiwa, to sai dai yana shakkar Ummar tasa. Matuƙar ta san cewa ya kai ƙararta wajen mahaifin nasu.
Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Faruk na da burin sanar da shi halin da Sahura ke ciki da irin yadda aka maida ta baiwa. To sai dai yana shakkar Ummar tasu. Matuƙar ta san cewa ya kai ƙararta wajen mahaifan nasu, to lallai sai ta saɓa mishi fiye da tunanin duk mai tunani, domin a haka za ta iya masa baki ta tsine masa. Wata rana Umma bata nan, sai Hafsat da Sahura kawai a gidan. Sahura na zaune a falo, Hafsat ta ɗebi kayan wanki ta har da brazier da pad ta watsa wa Sahura a kanta tare da cewa, "Tashi ki wanke min su sosai." Shiru Sahura tayi, bata tanka mata ba. "Ba magana nake miki ba, 'yar rainin hankali, to ba za ki tashi ba ne? Meye amfanin ki a gidan nan?" Ɗago kai Sahura tayi ta dubi Hafsat ta ce, "Eh na eh ɗin ba zan tashi ba ɗin, kin haife ni ne ko don kin samu ɗaurin gindi wajen mahaifiyarki? Ƙyale ki nake albarkacin mahaifinki, bana son na yi wani abun da zai ɓata masa rai, shiyasa nake rabuwa da ke ba don tsoro ba." A fusace Hafsat ta kalli Sahura ta ce, Na maida martani, ke ni kike faɗa wannan banzar maganar?" Sai ta ɗaga hannu ta kai wa Sahura mari. Tuni Sahura ta kama hannun ta riƙe gam, ko motsi ba ta iya yi wa. "Duk ranar da kika sake hannunki ya taɓa jikina da sunan duka, za ki ga abin da zan miki. A ranar za ki tantance tsakanin aya da tsakuwa." Suna cikin wannan cacar bakin ne sai ga Salim ya shigo, yana tangaɗi, idanuwansa jajir tamkar gautan da ya shekara a rana.
Aiko da ganinsa sai Hafsat ta saka kuka tare da dafe ciki tana faɗin, "Wayyo Allah cikina, ta naushe ni a ciki." Zubewa ta ƙarasa yi akan kafet ta cigaba da kukan, "Wayyo cikina, zan mutu, Yaya Salim za ta kashe ni." Cikin murya irin ta makakku Salim ya ce, "Ke baki da mutunci don ubanki, ke ƴar daba ce zaki kashe ta, menene ta yi miki?" Bai jira jin amsar da Sahura za ta bashi ba, sai kawai ya cire bel ɗinsa ya ringa ta dukanta ko ina a jikinta. Ita kuwa Hafsat da ta ga haka sai ta miƙe daga faɗuwar ƙaryar da ta yi, suka haɗu suka yi wa Sahura lilis a jiki. Tun tana kuka har ta kasa har goshinta ya fashe. Ta yunƙura za ta tashi sai Salim ya sa ƙafarsa ya yi ball da ita, sai jini ta baki, ya fasa mata baki. A daidai wannan lokacin ne Umma ta dawo ta shigo. Ganin su su biyu akan Sahura da kuma jinin da ke zuba daga gashin Sahura da bakinta bai sa hankalinta ya tashi ba. Ba ma Sahura ta tambaya ba, sai ta maida dubanta ga su Salim ɗin tare da ce musu, "Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?" Ita ce tambayar kawai da ta yi musu. "Umma, wallahi wannan 'yar iskar ce ta daki Hafsat a ciki har ta faɗi, wai dan ta ce ta yi mata wanki shine kuma na rama mata." Muryar Salim kenan wacce har yanzu bata da maraba da ta makakki. Hafsat kuwa kwantar da kai tayi jikin Umma tana kukan shagwaɓa tare da cewa, "Umma, wannan tsinanniyar yarinyar ta bar gidanmu kawai. Bata da mutunci, ta koma can ƙauyen su mu huta." A yatsune Umma ta juyo ta dubi Sahura wacce tuni leɓe ya suntuɓa mata saboda dukan da Salim ya yi mata a bakinta, ta ce, "Kada ki fara ganin in dai zaki ƙirƙa yi musu abin da bai dace ba. Maza ki tashi daga nan ki je ki wanke wannan bakin jinin naki mara mutunci. Kuma wallahi idan kika kuskura kika faɗa wa wani abin da ya faru, ni da ke ne. Ko da Faruk ya tambaye ki me ya same ki, ki ce masa bugewa kika yi da ƙofa." Sai ta juya ga su Salim ɗin ta ce, "Ku yi min daidai, duk lokacin da ta yi muku rashin mutunci ku yi mata dukan abin da kuka ga dama, ni na sa ku." Allah sarki maraici ba daɗi. Da ƙyar Sahura ta rarrafa toilet ta wanke fuskarta, jikinta har ya fara tsami saboda ta bugu sosai a hannunsu. Gashi har yanzu jini da ke zuba a goshinta ya ƙi tsayawa. Falo ta dawo ta zauna tana goge jinin da zaninta tana shashsheƙar kuka. Umma ce ta sake dawowa falon ta ce mata, "Maza kuma ki tashi ki je ki ɗebi kayan Hafsat ɗin ki wanke mata su tas." Haka nan Sahura ta miƙe da ƙyar ta kwashi kayan wanki ta nufi tsakar gida. Ta fara wankin kenan sai kanta ya fara mata wani azababben ciwo kamar ta fice daga jikinta. Tsugunnawa ta yi a daidai lokacin da Faruk yake shigowa gidan. Ya ganta a durƙushe, "Yaya aka yi, Sahura?" Tambayar ta yayi mata kenan. Yayin da ta ɗago kai sai ya ga goshinta a fashe ga kuma leɓenta ya kumbura sumtum. "Subhanallah, me ya same ki haka Sahura? Me ya faru? Ki yi magana mana Sahura." Ƙoƙari ta yi ta dawo da muryarta daidai domin ba ta son ya fuskanci akwai alamun kuka a tare da ita. Muddin ya fahimci haka to zai yi abin da shi ma ransa zai ɓaci a wajen Umma. Don haka sai ta matse ta ce, "Wallahi ƙofa ce ta buge ni kuma kaina yake min ciwo." "To me yasa ba a je kemis ba an yi miki dressing a wajen an dakatar da zubar jinin? Wannan kayan wankin waye kike wankewa? Wai shin Umma bata nan ne? Bata ga ciwon da kika ji ba ne?" Ajiyar zuciya Sahura ta saki sannan ta ce, "Tana nan." Girgiza kai kawai Faruk ya yi sannan ya ce, "To maza ki ajiye wannan wankin ki ɗauko hijabin ki mu je kemis a saka miki magani." Faruk bai gama rufe bakinsa ba sai ga Umma ta fito. Harara mai zafi ta aika masa tare da cewa, "Na ji duk abin da kake cewa, gwani ɗan iya sarkin tausayi, mu ba mu da tausayi sai kai ko? To babu inda za ta je. Idan kika kuskura kika je wannan wankin za ki ga abin da zan miki." Wani irin kallo Faruk ya bi Umma da shi haɗi da tunanin shin wannan Wannan wani irin rashin tausayi ne da rashin imani haka? Ya za a yi a ce yarinya ta ji ciwo haka jini na zuba baki ce a kai ta kemis ba, baki bar ta ta huta ba, sai ma wani aikin wahalar da kika sake bata, kuma sannan kice za a kai ta asibiti, kice sam ba za a kai ta asibiti ba. Sam ba zai yiwu ba, dole ne a kai ta a yi mata magani. Faruk a zuciyarsa yake wannan zancen kafin daga bisani ya ce, to Umma, yaya za a bar ta da jini yana zuba haka, kuma gashi bakinta ya kumbura? Ya kamata a kai ta asibiti ko da magani ne a bata, sannan bai kamata ba a ce ta yi wannan wankin, domin shi ma zai iya hana jinin tsayuwa sakamakon sunkuyar da kanta da zata riƙa yi. Ina ita Hafsat ɗin take? Ta fito ta wanke mana, ba kayanta ba ne? Ke Sahura, tashi mu tafi kemis. A fusace Umma ta juyo kansa tare da cewa, kai ka fita daga idona in rufe idan kana son zaman ka lafiya. To ka daina shiga al'amuran gidan nan gami da yarinyar nan, wataran sai na tsine maka, kaji na faɗa maka ko? Ka tsaya iya matsayinka, bana son shishshigi. Umma, tunda nake ban taɓa yi sa'insa da ke ba akan wani abu, kuma ban taɓa ɗaga miki murya akan ban taɓa ɗaga murya ba. To amma ki sani lokaci yayi da zan faɗa miki gaskiya, abinda kike yi game da Sahura baya dacewa. Ya kamata ki sani ita ma fa ƴa ce kamar kowacce, ƙaddara ce ta sa ta rabu da iyayenta, ba ita ta zaɓi haka ba. Shin idan Hafsat ce ta je hannun wata matar ake mata uquba irin yadda kike wa Sahura, ranki zai miki daɗi? Shin baki san cewa ya dace ki fifita Sahura akan Hafsat ba? Sahura marainiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa yayi gargaɗi akan ƙuntatawa maraya da cutar da shi, sannan kuma yayi bishara ga duk wanda ya kula da maraya cewa za su shiga aljanna kafaɗa da ƙafa da ƙafa da shi. Umma, ya dace ki sauya tunaninki akan yarinyar nan, ki kula da ita a rayuwarta. Allah zai tambaye ki duk yadda kika riƙe ta. Shin wai wani abu yarinyar nan take yi miki a gidan nan wanda bai dace ba, bai daidai ba? Babu wani abun da kika taɓa cewa bata yi miki ba ko kuma tayi miki ba daidai ba. Yarinyar nan mai kyawun hali da tarbiyya, yanzu ki duba wata ishara, ko zaki mutu baki isa ki aiki Hafsat ba, sai dai idan tayi niyya, idan dan raɗin kanta. Shin wannan bai ishe ki kiyi tunani ba? Duk wannan zantukan da Faruk yake ba su sa Umma tayi sanyi ba ko da ta ja tunani, sai ma wata wulaƙantacciyar harara da take galla masa, sai take tamkar yana watsa mata garwashi a zuciya. Faruk bai sake magana ba, ya wuce ɗaki ya ɗauko wa Sahura hijabi ya bata, ya ce ta saka ta tashi su tafi. A tsorace Sahura ta saka hijabin yayin da Faruk ya ja hannunta suka fice fi.